Mu barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna nan a cikin littafi mai suna Fatoma, wanda marubuciya na Namira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji kasa ɗago kanta ta yi, murya a dashe ta ce, "Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi na." A bata ƙarasa ba wani kuka ya ƙwace mata, hakan ya sa ta yi saurin tashi da gudu ta shige bedroom ɗinta. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, "Alhamdulillah." A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Cikin sati ɗaya aka gama shirya komai, inda Fatoma ta tare a gidan Imad a karo na biyu, a gidansa da ke garin Kano, Nasarawa GRA. Gida ne iya ganin ka, don ko a ƙasar waje sai gidan manyan mutane. Iyaka haɗuwa gidan ya haɗu, wanda yake ɗauke da part guda uku. Na farko shine wanda Salma ta shiga, na biyu kuma shine na Imad, sai na ƙarshe wanda shine Fatoma ke ciki. Duk yanda Fatoma ta so tahowa da su twins, ƙin bata su Momi ta yi, domin a cewar ta an saka su a makaranta, bai kamata su fara fashi ba, ta je daga baya za a kawo su. Wannan shine babban abin da ya fi ƙona mata rai, ga zama inda ba ta so, ga kuma rashin 'ya'yanta. Yau ma kamar kullum tana zaune a falo tana kallon TV, duk da hankalinta baya wajen TV. Ya shigo falon, sanye yake da wasu English wears, T-shirt ce sai kuma gajeren wando. Sosai kayan sun yi masa kyau, musamman yanzu da ya ƙara ƙiba gami da haske fiye da na baya. Sallama ya yi amma bata amsa ba, bai kuma ji haushi ba, ya zauna kan kujerar da ke facing tata. Ɗauke kanta ta yi ta miƙe tana ɗaukar wayarta za ta bar wajen. Hakan ya sa ya yi saurin shan gabanta. Haɗe hannayenta ta yi a ƙirji tana kallon wani waje daban. Numfashi ya sauke sannan ya ce, "Fatima." A sanyaye ya yi maganar wacce ta daki kunnenta. Ji ta yi kamar ta rufe shi da duka, domin kuwa ko muryarsa ba ta ƙaunar ji. Duk sanda ta kalli fuskarsa babu abin da yake dawo mata sai shekaru 4 da suka gabata. Ganin ta yi shiru ya sanya ya ce, "Na san na yi kuskure a baya, don Allah ki bani damar gyara kuskuren da na aikata miki. Na yi miki alƙawarin farin ciki har ƙarshen rayuwa, don Allah Fatima." Kallonsa ta yi mutsi-mutsi da idanu ta ce, "Oho, ashe ka gane ka yi kuskure. To bari ka ji, ni ba Fatoman da ka sani a baya ba ce. Waccan Fatoman ba ta san kanta ba saboda ƙarancin shekaru da ke damunta a wancan lokacin. Amma yanzu na girma, I'm brave enough, na san masoyina, na san maƙiyina, kuma na san yadda zan tafiyar da su. Shekaru ba ƙarya ba. Don ko a da rashin wayo na kai amfani da shi wajen jefa rayuwata cikin wani hali. Idan ma kana tunanin samun farin ciki a wajena, to wallahi tun wuri ma ka daina, ka samu mafita, don har abada ba zan taɓa son ka ba, na tsane ka, bana son ganin fuskar ka wallahi. Tana gama faɗin haka ta yi gaba ta bar shi a nan wajen a tsaye. Ƙafafunsa sun yi masa nauyi, da kyar ya ja su ya zauna a kan kujera. Kifa kansa ya yi a wajen yana tunane-tunanen mafita. Tana shiga ɗaki ita kuwa ta faɗa kan gado ta fashe da wani irin kuka. Me yasa za a yi mata haka? Ko don abbanta ya mutu shi yasa ta zama mara gata? Kenan har abada ba za ta samu farin ciki ba? Za ta ƙare rayuwarta gurin wanda bai san darajarta ba? Wannan tunani shine ya sanya ta sake rushewa da wani irin matsanancin kuka kamar ranta zai fita. Tun hawaye na zuba har sai da fuskarta ta ƙafe ta daina hawaye. Hakan har bacci ya ɗauke ta. Rai ɓace Salma ta ce, "Wato kenan ita ka ɗauka matsayin matarka. Ni bani da amfani a cikin gidan nan wallahi, wannan abin da kake yi ba adalci ba ne." Shi kuwa Imad ɗin ko kallon ta bai yi ba, ya ɗauki laptop ɗinsa ya yi waje. Sai da aka idar da sallar la'asar sannan ta farka. Wanka ta shiga ta yi sannan ta gyara jikinta ta yi sallah. Tana idarwa ta tashi ta shiga kicin don rabonta da abinci tun jiya da daddare. Da safe ma kofi kawai ta sha. Tsayawa ta yi tana tunanin abin da za ta dafa, sai kuma kawai ta yanke shawarar yin wainar indomi. Indomi ɗin ta ɗauko ta ɓare ta ɗora a kan wuta ita kaɗai ba tare da seasoning ba. Ta samu wani ɗan bowl daban ta fasa ƙwai ciki. Uwar gida iya sakawa yanda take so. Indomi ɗin na tafasa ta tace ta a cikin kwano. Ta haɗa duk wani spices da take da buƙata sannan ta zuba cube ta haɗa wannan indomi ɗin a ciki. Frying pan ɗinta ta ɗauko ta ɗora a kan gas sannan ta fara.
Soyawa kamar yadda ake soya waina har ta gama. Sosai za ta baka sha'awa, barin ma yanda ta yi suya mai kyau. Dama Fattum ba daga nan ba wajen iya dafa abinci. Exotic mai sanyi ta ɗauko a firij sannan ta fito daga kicin ɗin. Sosai wainar ta yi mata daɗi, kuma tana gama ci ta kwashe kayan ba tare da ta jira maid sun zo sun wanke ba. Tas ta wanke kwanukan sannan ta fito. Wayarta ta ɗauka ta zauna nan kan kujera tana karanta wani novel. Sosai novel ɗin mai taken Nana yake yi mata daɗi domin soyayya ce zalla a cikinsa. Ita kaɗai take dariya sanda take karanta irin shagwaɓar da Nana take yi. Ita kanta duk shagwaɓarta sai da ta sara wa Nana domin ta girme mata. A gefe guda kuma da dadinta wanda baya iya ɓoye santa a ko'ina. Tana nan tana karatun book ɗin har aka yi kiran sallar magariba. Hakan ya sa ta tashi ta gabatar da sallah. Murmushi shi kuwa Jawad ya ce, "Haƙuri za ka yi Imad, dole sai ta yi haka dama. Amma you have to be patient, har yanzu fa yarinya ce. Duk da ita gani take yi ta girma. Ka ɗauki komai ba komai ba, duk abin da za ta yi kar ka tanka mata. Wallahi da kanta za ta haƙura. Ka san mata, idan kana nuna musu damuwa shine za ta ƙara samun ƙwarin gwiwar yi maka wasu abubuwa. Amma ko yaya ka rinƙa ɗauke kanka daga gare ta." Numfasawa Imad ya yi sannan ya ce, "Wallahi kasawa nake Prince, ina son ta sosai. Ni fa bana ganin laifinta, na san duk abin da ta aikata tana da hujjarta na yin haka. Zan ci gaba da lallaɓa ta har zuwa sanda za ta ga ya dace ta yafe mini. Kafin nan ina so na je Abuja in ebo su twins, ko hakan zai sa ta rage wasu abubuwa." Jinjina kai Jawad ya ce, "Eh, hakan ma yana da kyau. Sannan ka daina ce min wani prince, bana so." Dariya Imad ya yi sannan ya ce, "To yallaɓai." Hararsa Jawad ɗin ya ce, "Ka ci gaba, wallahi ni ma zan rama ne." Tashi ya ce, "Zo mu je tare." "Ina?" "Gidan gona." "Okay," Jawad ya ce sannan ya miƙe suka fita. Ba ƙaramin gidan gona ba ne don yanzu har ya buɗa. Tabbas Imad ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ba. Don ko iya wannan gidan gonar yake da, to tabbas attajiri ne. Bare kuma yana da ire-iren su kusan biyar a iya Kano. Murmushi Jawad ya yana kallon wani peacock ya ce, "Alhaji na, ka bar mun wannan mana." Kallon sa Imad ya ce, "An ƙi ɗin ka siya." Waro ido ya ce, "Ni rufa mana asiri, ina na ga kuɗin siyan wannan abu." Dariya Imad ya yi sannan ya ce, "Shikenan, idan akwai Allah ya karɓe." Tuntsirewa ya yi da dariya sannan ya ce, "Kai kuma menene haka? Kawai ka bar min." Imad ya ce, "Shikenan Prince, na bar maka." Murmushi ya ce, "Yawwa, ko kai fa ai ai." Girgiza kai kawai Imad ya yi yana dariya ya ci gaba da feeding ɗinsu. Wani kallo Fatoma ta watsa mata bata ce komai ba domin har abada ba za ta taɓa mance abin da Amisha ta yi mata ba. Ita kuwa cikin iya kisa ta kalle ta da murmushi a fuskarta ta ce, "Amarsu ta ango, ashe kin dawo kuma." Fuska babu annuri Fatoma ta ce, "Eh mana." Amisha ta ce, "Haka na ji Salma tana faɗa, ashe kin haihu ma." Tana danna wayarta ta ce, "Eh, haka ne yanda ta faɗa miki, ko akwai matsala ne?" Girgiza kai ita kuwa Amisha ta ce, "No, babu komai, kawai dai gani na yi kin ƙara girma sosai." Murmushi Fatoma ta ce, "Eh, kin san ai da ke jin daɗi da hutu fito da girma yake, alhamdulillah." Ta buɗe baki za ta yi magana kenan yayi sallama ya shigo falon. Miƙewa ta yi ba tare da ta kalle shi ba ta fice daga falon. Da kallo kawai ya bi su bai ce komai ba ya haye sama. Ajiyar zuciya Salma ta sauke tana kallon Amisha ta ce, "Ni kam Amisha wallahi tsoron wannan shirin nasa nake. Please ki je za mu yi waya." Tsaki ta ce, "Ni ban taɓa ganin mace mai tsoron mijinta irin ki ba. Zan tafi amma ki tabbatar kin samo mana ko da filaye biyu ne." Gyaɗa mata kai Salma ta yi ta ce, "Insha Allahu, I will try my best, bye." Miƙewa ita kuwa Salma ta yi tafi bayansa. Tsaye ta same shi yana shan ruwa wanda ya ɗauko a firij. Kallonsa ta tsaya tana yi har ya kammala sannan ya ce, "Lafiya dai?" Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "Eh, babu komai." "Okay," ya ce sannan ya shige ya bar ta nan tsaye. Numfasawa ta yi sannan ta zauna tana tunanin irin wannan rayuwa da take yi da shi. Ƙarfe 10:20 na dare ya shigo ɗakin, sai zuba ƙamshi yake yi. Zaune take gefen gado tana danna wayarta. Murmushi ta saki sai kuma ta kashe wayarta ta ajiye kan bedside drawer. Jin ƙamshin da ya cika ta ya sanya ta ɗago kanta. Ai kuwa suka haɗa idanu da shi. Sauran sauke nata ƙasa ta yi lokaci ɗaya murmushin da ke fuskar ta yayi fading. Ta ja blanket ɗinta ta rufe idanuwanta duk da ba bacci take ji ba. Furzar da iska ya yi daga bakinsa Sannan ya ce, "Fatima." Shiru ta yi masa bata amsa ba, kuma dama ya san ba za ta amsa masa ba. Ƙarasowa gaban gadon yayi yana kallon fuskar ta wadda take rufe ruf. Wani irin abu ne ya fara yi masa yawo a tsakiyar kansa wanda bai san menene ba. Lokaci ɗaya gargasar jikinsa ta fara tashi. Da ƙyar ya iya furta, "Idan kin ce ba kya so, zan tafi." A fusace ta miƙe tana yi masa wani shegen kallo. Ta ce, "Wai kai da me kake ɗauka? Za mu kwana ɗaki ɗaya? Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan, sai dai idan ni na fita na bar maka ɗakin sai ka kwanta." Girgiza kansa yayi ya ce, "Allah ya baki haƙuri, shikenan, sai da safe." Wata harara ta maka masa, ya juya ya fice daga ɗakin yana haɗa hanya. Tsaki ta yi sannan ta koma ta kwanta. Haka kawai ta ji zuciyarta tana yi mata wani zafi. Fashewa ta yi da kuka tana ɓoye kanta a cikin fulo. Throughout daren Imad bai rintsa ba, shi kansa bai san menene exactly abin da yake damunsa ba. Har aka fara kiran sallar asuba, hakan ya sa ya tashi ya yi alwala domin gabatar da nafilfili, yana mai roƙon Allah ya daidaita tsakaninsu da matarsa har aka yi kiran sallar asuba. Murmushi Momi ta yi tana kallon Aida wacce take kuka, ta ce, "Shikenan, ki yi haƙuri, ki daina kuka, bari zan kira Daddy naki sai ya tafi da ku." Cikin shishshiƙar kuka ta ce, "Ni yanzu wajen Mimi zani, ki kira min Mimi na, Momi." Rungume ta Momi ta yi ta ce, "Okay, yanzu zan kira, amma sai kin yi shiru." Shiru ta yi tana kallon Momi ta ce, "To kira mana." Girgiza kai Momi ta yi sannan ta ɗauki wayarta ta danna lambar Imad. Ringing biyu ya ɗauka. Bayan sun gaisa Momi ta ce, "Dama Aida ce take kuka wai ka zo ka tafi da su." Numfasawa ya ce, "Okay, yanzu bana gida, amma a shirya su, zan turo a zo a tafi da su." "Okay," Momi ta ce sannan suka yi sallama. Kallonta Aida ta yi da idanunta suka yi jajir ta ce cikin shagwaɓa, "Momi, me ya ce?" Kumatunta ta ja ta ce, "Ya ce a shirya ku." Miƙewa Aida ta yi tana dariya ta ce, "He, bari na je na kira Ahlan." Da kallon Momi ta bi ta har ta shige bedroom ɗin. Babu kowa a falon sai TV da ke faman aiki. Kalle-kalle yaran suka shiga yi don ba su san inda za su tarar da Mimin tasu ba. Kwaɓe fuska Ahlan yayi ya ce, "Wai ina Mimin to?" Kallonsa Aida ta yi ta ce, "Kai ka daina haka, yanzu za mu ganta, bari mu kira ta." Haɗa baki suka yi cikin ƙaramar muryar su ta yarinta suka ce, "Mimi." Da sauri Salma ta kalle su don ita rabonta da su tun da ta je barka, amma ko ba a faɗa mata ba ta san 'ya'yan Imad ne, musamman Ahlan wanda yake kamar yayi kaki ya tofar. Aida ce ta kalle ta ta ce, "Peace, ina Mimi?" Ta gane abin da take nufi, hakan ya sa ta ce ba a nan take ba. Haka kawai ta ji ranta ya ɓaci, ba ta san dalili ba, amma sai dai ta ji babu daɗi ganin 'ya'yan Imad ba daga gare ta ba. "Love, yaushe kuka zo?" Sai a sannan ta buɗe idanunta tana kallon su. Dan bata san sanda ya shigo ba. Da gudu Aida ta tafi ta rungume shi tana dariya ta ce, "Daddy, Mimi ta tana ina?" Ɗaukan su yayi duka ya ce, "Bari na kai ku." Yana faɗin haka ya juya ya fice daga apartment ɗin. Da gudu suka tafi wajenta tana zaune suka rungume ta. Miƙewa tsaye ta yi tana kallon su da mamaki a fuskarta. Da murmushi ta ce, "Yaushe kuka zo?" Ahlan ne ya ce, "Yanzu, Mimi." Juyawa ta yi ta ga Imaduddin a tsaye ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon su. Sauke idanuwanta ta yi ta kama hannayensu ta ce, "Mu je ciki to." Gaba ta yi tana riƙe da hannunsu suka shige bedroom ɗinta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juya ya fice daga falon. Murmushi ta yi tana kallon sa ta ce, "Ka bari ka gama ci, kar ka ƙware." Dariya Aida ta yi ta ce, "Dama Momi ta hana shi yana cin abinci yana magana, sai na faɗa mata to." Kwaɓe fuska yayi ya ce, "Mimi, kin ganta ko?" Shafa kansa ta yi ta ce, "Sorry, ci abincinka." Da daddare suna zaune a falo suna kallon cartoon ya shigo hannunsa ɗauke da wasu ledoji. Da sauri Aida ta zo ta rungume shi tana murmushi ta ce, "Daddy, sannu da zuwa." Shafa kanta yayi ya ce, "Yauwa, love." Kama hannunta yayi suka zauna. Ahlan ya taso da sauri ya zauna gefensa ya ce, "Daddy na." Murmushi Imaduddin ya ce, "Yaron Daddy. Daddy, ka siyo mana chocolate?" Gyaɗa kansa yayi sannan ya buɗe musu ledojin. Waro ido suka yi A tare suka rungume shi cike da farin ciki suka ce, "Muna son ka, Daddy." Wasu hawaye ya ji suna zubowa daga idanuwansa wanda a zahiri zai iya kiransu da hawayen farin ciki. Ya ɗauki shekaru masu yawa yana roƙon Allah ya bashi ‘'ya'ya, sai gashi yanzu Ubangiji ya amshi roƙonsa, ya bashi ‘'ya'ya waɗanda suke ƙaunar shi kamar yadda shi ma yake ƙaunar su. A duniya yanzu zai iya cewa abu ɗaya ne kawai yake damunsa, shine rashin samun kan Fattum. Bayan haka ko da yau zai iya farin ciki idan Ubangiji ya ɗauki ransa. Ta fi minti 5 suna kallon su amma ta kasa shigowa, ganin yadda suke ta farin ciki abinsu kamar babu abin da ya dame su. Ni kuwa na ce, ai ke ce abu ya dame ki, Fattum. Tsaki ta yi sannan ta juya ta koma ciki. Ƙarar rufe ƙofar ne ya sanya ya kalle ta. Ganin hankalinsu baya kai ya sa ya miƙe ya shige bedroom ɗin. Zaune ya same ta kan kujera tana faman kuka, jiki a sanyaye ya ƙarasa gabanta. Yana kallon ta ya ce, "Don Allah Fatima, ki daina wannan kukan haka. Ki yi haƙuri ki manta da abin da ya faru. Mu fuskanci rayuwar mu ta nan gaba, ki daina wannan kukan da kike yi kullum. Wallahi bana jin daɗi, don Allah Tima." Juyowa ta yi tana kallon sa cikin kuka ta ce, Taya kake zaton zan mance da rayuwar da muka yi a baya? Ba zan taɓa mantawa ba, kuma na san bani da rabon farin ciki ne a cikin rayuwata. Hakan ya sanya na dawo gidanka a karo na biyu. Zan haƙura na zauna da kai, ba zan taɓa ƙorafi ba. Sannan kai ma duk abin da kake da buƙata a matsayin mijina zai maka, amma ni dai ba zan taɓa jin daɗin zama a cikin gidan nan matsayin matarka ba. Saboda haka don Allah ka fita. Yadda ta yi maganar ya karya masa zuciya, bai taɓa zaton tana da riƙo irin haka ba. Bai ɗauka abin zai zame masa haka ba, da ya sassauta a lokacin da yake shine sarki, amma yanzu lokaci ya ƙure masa. Da ƙyar ya iya buɗe leɓensa wanda suka yi masa nauyi ya ce, "Fatima, idan har kina ganin akwai takura zamanki a cikin gidan nan, zan sawwaƙe miki, domin na fi buƙatar farin cikinki fiye da zaman mu tare. Idan za ki yi farin ciki idan muka rabu, to wallahi a shirye nake ko da hakan zai zama silar mutuwata yanzu." Da sauri Fatuma ta ɗago kai ta kalle shi, sai kuma ta yi murmushi irin na takaici. Ta ce, "Ba za ka sake ni ba domin za a ce ban yarda da ƙaddara ba, amma don Allah ka sanya a ranka ba ka da wata mata Fatuma, illa iyaka zan yi maka abin da ya kamata a matsayina na matarka, please Imad." Goge hawayen fuskar sa ya juya ya fita. Har sannan suna zaune a falon amma sun yi busy da shan chocolate, hakan ya sa ya ficewarsa abinsa. To masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bari mu tsahirta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin sannan ni Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa